قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiya mu, masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko karatun Alqur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsha Annafi min tariqi Lazraqa, sai riwaya ta biyu ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya. Bangare na biyu bayanin wasu ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen a tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin aran Huzaifa Rabi' da riwaya ta Warsha Annafi min tariqil Lazarqa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariqi Lazraqa wadda muka saurara daga bakin Huzaifa Rabi'. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من ذا الذي يرزقكم قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Allah subhanahu, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Mun yi bayani shirin da ya gabata cewa babu wani abu a cikin sammai ko ƙasai wanda zai iya zuwa ya ba wani agaji na ceto face wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi izinin haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine khairul bariya, zai ceci wasu daga cikin al'ummansa wanda suka mai biyayya kuma suka yi masa da'a, suka bi abin da ya abin nan. To wannan ceton da annabi za a ba shi dama ya yi, kamar yadda hadithi ya zo cikin sahihain da sauransu, shi karan kanshi ba zai yi wannan ceton ba sai da me? Sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne babu wani ceton mai ceto ko wani mai beli wanda zai iya zuwa ya ɗau belinsu daga a wajen Allah subhanahu wa ta'ala in bai ba shi izini ba. Shi ne wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Hatta idza fuzziya an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq. Hatta har sai idza fuzziya an qulubihim, yayin da aka cire tsoro daga cikin zukatansu, qalu za a ce masu madha qala rabbukum, wai menene Ubangijinku ya ce? Qalu al-haqq, za su ce gaskiya ya faɗa. Malamai sun yi ma wannan gaba fassarori guda biyu. Ɗaya, hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya zo cikin Sahih al-Bukhari, annabi yake cewa a kullum yayin da za a yi wahayi, Allah subhanahu wa ta'ala tashi yin wahayi, wato mala'iku suna jin ƙara daga sama, ƙara wanda yake mai ƙarfi sosai, dukansu kowa sai ya kwanta, wato yana mai ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ake fara tayarwa shine mala'ika Jibril alaihi salam, aka tada shi sai a masa wahayin abubuwan da za su faru mai wato gabaki ɗaya a duniya a wannan yinin, wanda zai mutu yau, wanda zai zama mai arziki, wanda zai zama matalauci, wanda zai mota za ta buge shi, wanda keke zai buge shi, wanda mashin zai buge shi, wanda zai yi kaza, wanda za a haifa yau sabon jariri. Duk abubuwan da za su faru a yini za a faɗa wa Jibril alaihi salam. Daga nan sai sauran mala'ikun a umarce sai su masu tashi, sai ya masu bayani. Tun daga sama ta bakwai za su zo su faɗa ma waɗanda suke sama na shida har zuwa waɗanda suke sama na ɗaya. A lokacin su kuma suna, mala'ika Jibril yana musu bayani. To a lokacin suna abin nan, yana musu bayani ya su ya su suna yana musu bayanin abubuwan da za su faru daga sama na ƙasa na ɗaya ɗin. Wasu a hala za su sauko a wato giragizai na wanda suke ƙasan sama na ɗaya ɗin. A lokacin su kuma aljanu shaiɗanai wasu suna zuwa sai su sato maganganun da suke yi. Ina fata ana tare da ni, an gane ko? A lokacin da Jibril alaihi salam, kamar yadda na maku bayani cewa yana masu in ya lokacin da zai fara musu bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ya mai bayanin zai faru a yinin kenan, za su ce qalu madha qala rabbukum, sai sashin su ya ce ma sashi qalu al-haqqa, wato gaskiya ya faɗa. To lokacin da suke ake masu bayanin abin da zai faru a tsakaninsu a sama na ƙasa ɗin, da wasu da suke bijirowa wato har wajen giragizai da sauransu suna tattaunawa, lokacin su kuma aljanu suke zuwa sai su sato abin da mala'iku suke me Suke tattauna ya su ya su. To lokacin a bokaye su kuma suke amfani da wannan daman, sai in wani aljani ya sato wani magana, abin da zai faru in ya zo ya faɗa masu in daidai ne abin da zai faru ɗin, in shi wannan bokan ya faɗa ma wanda ya zo wurinsa cewa ayyo kaza zai faru da kai. Idan ya kasance lokacin da su suka je sama ɗin, wato su aljanun sun cikin abubuwan da suka sato a wannan ranar ya yi daidai da maganan da bokan nan ya yi, sai ya zo ya faɗa ma bokansa ai yau kaza wani zai zama mai arziki ko zai mutu. Shi boka ana faɗa masa wannan, wanda ya zo tambayansa sai ce ai yau kai za ka mutu ko yau za a ma haihuwa. Idan ya je ya ga abin nan ya faru, sai ya gazgata bokan nan, sai ce bokan nan ya sa abin da ke ɓoye. To daga nan sai ga shirka ya yi me ya wanzu, ya ɗauke shi matsayin wani wanda ya san gaibu haka, ko wani kai ka ce wani mala'ika Jibrilu ne. Ta nan ne za ka ga wato mutane sai ya gazgata bokan nan, sai ta dinga janyo me mutane kala-kala suna zuwa wurin shi in suna da matsala, suna neman sa'a ko neman waraka. Saboda ƙarya ɗai ɗin nan da aljani shaiɗanai suka sato suka faɗa ba, sai ya daidai da abin da wani ya zo ya nemi buɗi a gare shi ya tambaye shi. To wannan haka ya ta faruwa har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yula wanda suke jifan shaiɗanan nan idan suka zo. Shi yasa wata ran da suka je sato wannan maganan suka ce wa anna lamasna sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Yau mun je sato wannan maganan mun samu cewa an sanya wato masu gadin sama, wanda ga masu gadi masu ƙarfi wanda suna jifan su da me da yula. To shi yasa lokacin da za ga sama tana tartsatsi ɗin nan, taurari suna me tartsatsi, to jifan shaiɗanai suke yi. Ina fata ana tare da ni. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan labarin wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Zance na biyu, malamai na wajen fassara wannan ayan, wannan zai faru ne ranar tashin alkiyama, lokacin da za a zo wato a tara halittu ga baki ɗaya. Bayan an tara halittu ga baki ɗaya, to a sashin mutane zai dinga ce masashi wai a meye Ubangijinku yake faɗa ko ya faɗa? Sai sashi ya ce qalul haqq, wato ya faɗi. Sai su ce ai abin da ya faɗa gaskiya ne Ubangiji, lokacin da ake hisabi kenan. Wa huwa al-aliyyul kabir, kuma shine wanda yake mai wato maɗaukaki kuma sannan wanda yake babba, babu wani wanda zaka kamanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah, wani ne wanda yake iya azurta ku a cikin sammai gabaki ɗaya da ƙasa? Babu in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Qulillah, Allah ne kai wanda yake iya azurta bawansa kuma wato ya talauta bawansa. To shi yasa duk abin da zaka nema na duniya sai ka nemi shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya aka rawaito daga gare shi ya ce wannan aya ce ta ummu tauhid, wato uwan tauhidi. Ko wannan ayan kawai ta isa me ga mai hankali ya san cewa babu wani wanda zai iya amfanar da kai da wani abu ko ya azurta ka da wani abu in ba Allah ba. Haka aka san haka. Wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Lalle dai ku sani, wato kafiran Maka kenan masu yin shirka, mu ko ku ɗaya daga cikin mu yana cikin bata. Idan kuna ganin abin da muke faɗa maku, muke maku wa'azi, Allah yake cewa annabi ya faɗa ma kafirai ƙarya ne, to wato mu ne muke cikin bata kenan, ko kuna kan daidai. In kuma kun tabbatar da cewa ku abin da kuke da gangan kuke yi, kun ga ku kun san kuna cikin bata, mu kuma muna kan daidai, amma dai saboda girman kai ba za ku karɓi wa'azi ba. Qul la tus'aluna amma ajramna, kada ku tambaye mu akan abin da muke Akan abin da laifuffukan mu, wala nus'alu amma ta'malun, mu ma ba za mu tambaye ku ba akan laifuffukan ku. Qul yajma'u rabbuna, yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al fattahu al alim. Lalle Ubangijinmu zai haɗa mu, zai tara mu wuri ɗaya gabaki ɗaya, sannan kuma ya hukunci tsakaninmu da gaskiya. Yaftah a nan shine yahkum. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Wa huwa al fattahu al alim, kuma shine mai tsananin hukunci kuma masani. Qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka'a kalla. Ka ce masu ya Rasulallah, ya jakadan Allah, ku nuna mana abin da kuke haɗa su da wani wajen bauta. Su wane ne wanda suke a kuke ganin cewa za su iya amfana muku da wani abu kuma bayan Allah subhanahu wata'ala? Akwai su? Kalla, babu su. Bal huwa Allahul azizul Hakim. Allah shi kaɗai shine mabuwayi kuma mai hikima. Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Wato a nan akwai sila tawila wanda Warshi yana janta harka shida, Hafsu kuma yana janta harka huɗu a tariqu Shatibiyya. Illa liman adhina la, akwai naqal a nan illa liman adhina la. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, hatta idza fuzzi'a, wannan maddul wajib ne a wurin Warshu, Hafsu kuma ja'iz ne. Qalu madha qala rabbukum, qalu al-haqq. Mun yi bayani shirin da ya gabata irin wannan kalkalan wasu malamai suna kiranta qalqalatul akbar, amma aka ce faɗanta qalqalatul akbar wannan duka mustalah ne na malamai wanda suka zo daga baya na tajwidi. Magabata za ga ire-iren waɗannan abubuwan kamar da muka yi sha bayani ba su da wannan. Kaje ire-iren su al-Imam al-Khaqani, su Imam Sakhawi, su Imam Tibi da sauransu, wanda suka yi rubuce-rubuce akan ilimin tajwidi, a waɗannan sunayen ba su da shi. An gane ko? Wanda ana ganin wanda ya fara rubutu akan tajwidi shine al-Imam al-Khaqani, wanda ya rayu a ƙarni na uku. Su Abu Amr ne Dani suka yi rubuce-rubuce su ma akan tajwidi. Saboda haka zance fi inganci kawai kalkala biyu gare mu, sugura da kubra. Idan ka ce qalul haqqo haqqo, kaga ai qafin biyu ne. Ta farkon yawa sakina, dole sai ka yi mai an ji motsinta sannan a ji ta biyu, sai ka yi fak, sai ka raba misali tsakaninsu. Ba zai ka haɗe suka ce haƙ ba, haƙ kaga ta bayyana. Ta biyu ɗin za ka ce ƙo, ka kaman kubura ne, kamar ka ce tab, kamar ka ce qul huwallahu ahad da kaga Allahu samad, duk daidai suke da haqqo da tab, tab ta farko, ba'un ta biyu ba, kaga daidai take da ahad da samad. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka malamai suka rinjaya da cewa inda na nu'ani min alqalqala, imma sughra wa imma al-kubra. Qalqalatu sughra kuma ita ce wadda take zuwa a tsakiyan wato kalima. Yajma'u bainana, yajma'u bainana. Wa huwa al-aliyyul kabir. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard. Warshi yana da naql a nan, Hafsu kuma wal ard tahqiqin hamza. Qul illah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. La ala hudan nawfi, Warshi yana da naql a nan. Kalmar dalal a nan siran talamin Warshi yake kamar Hafsu, saboda ba ta cikin harfan nan guda uku, za'un da sadun da ta'un, wanda idan aka same su bayan su aka samu lamun ta zo da fataha, in su sun zo da fataha ko ɗauri to dole za ka kaurara lamun. To dadun ba ta ciki. Qul la tus'aluna amma ajramna, ajramna. Zance fi inganci ɓangaren kalkala shine darbul makhraj kawai. Maganganu huɗu ne a kalkala wanda suke ganin tamiru ila al-fath. Iqa tarabati sa'a, ajaramna, ajaramna. Da wanda suke ganin ta bi hasabi ma qablaha, idan gabanin ta kasra ne iqtarabati sa'a.
Da ajaramna da quludu Allah, quludu Allah, sai ta karkata ga damma. Magana na uku wanda suke ganin darbul makhraj na kalkala, kawai za ka ɗan taɓa mafitan ne, wannan shi ya fi inganci. Ajaramna, iqtaraba, iqtaraba, ba za ka ce iqiba, ba za ka ce iqaba, iqtarabat as-sa'a, kawai ka ɗan taɓa mafitan harafin. Magana na uku shine tana karkata ga abin da ke na huɗu, ke abin da ke bayanta. To kaga wannan ba'idun, idan muka ce abin da ke bayanta, in kuma bayan ta zo kubura fa ya za ka yi? Misali nan ya jama'u bainana, sai mu duba mimin da ta zo bayan jimin me yake gare ta, sai jimin ɗin karkaranta ya karkata zuwa ga wasalin mimin. To sai malamai suka musu raddi, sai suka ce to in kubura ne, yanzu ka ce qul huwallahu ahad, bayan dalon babu komai. Mun ce qalul haqq, bayan qafun babu komai, to me za ta karkata kenan? Da wannan ne aka musu raddi. Idan aka duba a littafai da aka rubuta wanda suka yi ƙoƙarin haɗo maganganun maganar tajwidi, ire-iren su Hidayatul Bari ila Tajwid Kalamil Bari na Sheikh Abdul Fatah Al-Marsafi, wanda mun sha bayani akan littafin nan, ya gamata ɗalibin Ƙur'ani ya mallake shi. Shafi wajen 900 da wani abu ne, 1000 ba kaɗan, akan kawai wato ilimin tajwidi, wanda ya ƙoƙarin me haɗo maganganu na magabata da na yanzu ya tace su. Haka darussan ire-iren su Dr. Ayman Rushd Suwaid muhaqqiqai, su Sheikh Tamimu Zu'ubi akan ɓangaren daga suna ƙoƙarin tarjihin masail haka. Haka muka koma da kutubul mutaqaddimin, Manzumatul Khaqani da wanda suka zo bayan sa, su al-Imam Sakhawi, su Samannudi. Samannudi bai daɗe da rasuwa ba, sun yi ƙoƙarin tantance masail haka, da ire-iren su na su Abu Amrin Dani da muka yi bayani, shi ma ya tattauna masail daƙiƙa jiddan littafinsa. Wa huwa al-fattahu al-alim. Qul aruni alladhina alhaqtum bi shuraka'a kalla. Wannan malamai suke cewa in kaga an sa sili a Qur'ani, ana son wucewar shi ya fi dace, in jimin kuma daidai ne, amma dai lura da ma'ana. Wannan ishahadat ne wanda malamai suka yi, wato wanda suka yi wa Alƙur'ani hidima. To kaga nan tsaya a kalla ɗin shi ya fi dacewa. Bal huwa Allahul al-azizul al-hakim. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa zama na karɓi gare shi abin da muka yi kuskure. Muna roƙon sai gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.